Shine mai iko akan dukkan komai. Allah Tabaraka wa ta'ala yana faɗa cikin Alkur'ani ya ce ma yaftahi Allahu lin-nasi min rahma, babu abin da Allah ta'ala zai buɗe na ƙofar rahamarsa ga mutane. In ya buɗe wannan ƙofa, fala mumsika laha, ba wanda isa ya ana wannan rahama da jin kai zuwa ga bayi. Ma yaftahi Allahu lin-nasi min rahmatin fala mumsika laha wa ma yumsik, amma abin da Allah ya riƙe na rahamarsa da arzikinsa, fala mursila lahu min ba'di, babu wanda ya isa ya kai wannan arzikin zuwa ga bayi in ba Allah ba. Wa huwa al-azizul Hakim, domin Allah shine al-aziz, mabuwayi, wanda yake aikata abin da ya so saboda buwayarsa, al-hakim, mai hikima cikin al'amuransa. Ina shaidawa babu abin bautawa da dacewa da cancanta sai Allah ta'ala shi kadai, wanda yake ba shi da abokin tarayya. Ina shaidawa Annabi Muhammad bawan Allah ne ko manzon Allah ne zababbe daga Allah, wanda Allah ya aiko shi da shari'a. Dukan wanda ya riko da shari'ar da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo da ita, to shine wanda zai samu dace duniya da lahira. Wanda kuma ya bar wannan shari'a, to shine zai tabe duniya da lahira. Tsira da amincin Allah su tabbata ga Annabi Muhammad da alayensa tsarkaka da sahabbansa bayan Allah na gari masu girma da waɗanda suka bi hanyar su har zuwa ranar tashin alkiyama. Bai haka yan uwana, a wannan haɗuwa mai albarka a wannan rana ta Juma'a, za mu karanta wasu ayoyi ne a cikin Alkur'ani, a cikin Suratul Araf, ayoyi guda shida wanda suke ɗauke da wa'azi. Dama dai Allah ta'ala ya saukar da Alkur'ani ne domin ya zanto wa'azi gare mu, kuma Alkur'ani yana ɗauke da bayanin da har a tashi alkiyama ya dace da wannan lokacin. In ka karanta Alkur'ani sai ka ce kamar jiya aka saukar da shi, saboda abin da yake cikin Alkur'ani in ka yi tadabburi, ka nutsu, ka karanta ta karatu na fahimta, za ga da kai yake magana a yanzu ɗin nan. Ba wai yana maganar mutanen baya ba, yana magana da kai a yanzu ɗin nan. Shi yasa yana da kyau a riƙa karanta Alkur'ani kuma ai ƙoƙarin fahimtar ma'anonin Alkur'ani, ayi tadabburi. Domin manufar saukar da Alkur'ani kenan, ƙoƙarin fahimtar ma'anonin, ba wai karanta bakin kadai ba. Eh, ko shakka babu akwai lada cikin karanta bakin, amma ma'anonin da ke cikin Alkur'ani in ana karanta ana fahimta, to za a samu seti a rayuwa. Dan adam zai dawo cikin hayyacinsa. Duk abin da yake gudana Allah ya riga ya yi bayaninsa a cikin Alkur'ani. Waɗannan ayoyi guda shida suratul Araf, Allah ta'ala yana cewa wa ma arsalna fi qaryatin, ba mu taɓa aikowa ba a cikin wata alƙarya ta baya kenan. Wa ma arsalna fi qaryatin min nabiyyin, ba mu taɓa aiko wani annabi ba a wani gari a wata alƙarya a baya ba da zai kira mutane zuwa ga hanyar Allah, zuwa ga tauhidi, zuwa ga da'a, zuwa ga abin da yake ya dace. Domin abin da Allah yake aiko annabawa da shi kenan, sako zuwa ga mutane su bauta Allah shi kadai, su yi masa biyayya cikin umarninsa, su bar abin da ya hane, sannan su shiryu da shiryar saƙon da Allah ya aiko annabin da ita. Wa ma arsalna fi qaryatin min nabiyyin, Allah ya ce ba mu taba aikowa ba a wata alƙarya mu aiko wani annabi, face idan muka aiko wannan annabin, mutanen wannan alƙarya suka yi tawaye suka ƙi bin wannan annabi da shirya da ya zo da ita, ya ce illa akhazna ahlaha bil ba'sa'i wad darra, to sai mun jarrabe mutanen wannan alƙarya da abubuwa guda biyu. Alba'sa, sai mun jarrabe su da alba'sa. Alba'sa wad darra shine wato talauci da cututtuka da wahalhalu da nau'i na bala'i iri-iri. Me yasa ake jarraba su? Sai Allah ya ce la'allahum yadharra'un, dan mutane su shiga tetayensu, su risuna, su bi Allah. Shine hikimar ibtila'i. Allah yana aiko jaraba ne dan bawa ya gyara, dan ya gyara abin da yake ciki. Shine hikimar jarrabawa da ibtila'i. Kuma Allah ya faɗi dalili, idan ya aiko annabi da shari'a, mutane suka watsi da wannan shari'a, to zai jarrabe su. Me hikimar jarraba? Ce la'allahum yadharra'un, dan su koma su risuna su ba Allah, dan sun san shi ke da iko da ƙarfi na yin wannan jarraba, shi kuma ke da ikon ɗauke wannan jarrabawa. Ibtila'i na farko shine da wahalhalu, dan mutane su koma zuwa ga hanya ta gaskiya. Allah ya ce summa baddalna makana sayyi'atil hasana, sannan sai mu canja wa mutane daga wahala Mu ɗanɗana musu kuma daɗi. Thumma baddalna makana sayyi'ati hasana, muka canja gurbin sayyi'a ɗin wahala da hasana, abin da yake mai daɗi. Ma'ana daga wahala mu yalwata musu arziki, daga talauci mu ba su arziki, daga tsoro mu amintar da su, daga cututtuka da mu yaye musu. Dukkan wannan shi ma ɗin jaraba ce. Hatta afau, har sai mutane sun kai gaya na arziki da jin daɗi. Hatta afau ai hatta kazuru, su yi yawa da zuriyarsu, arziki yayi yawa, su ga cewa fa ai duniyar kamar tasu ce sai da suka so da ita. Kaga jaraba ta biyu kenan. Jaraba ta farko wahalhalu, cuta, kunci, sai kuma a kuma jarrabar su da wata jarabawar, shine a yalwata musu, a buɗa musu. Hatta afau, har su yi yawa, zuriyarsu su yi yawa, arzikin su yi yawa, su ji daɗi, duniya ta zamo kamar su suke juya ta sai da suka ga dama da ita. Wakalu, kuma su riƙa cewa, mana idan an musu wa'azi, in suna da arziki, suna cikin kwanciyar hankali, ga zuriya ga arziki, an ce ku bi Allah fa, ku daina saba Allah, sai su a, sai su a. Wakalu, ga abin da za su ce, qad massa aba'ana dharra'u was-sarra. Ha, to wannan wahala da abin nan dama ai duniya haka take. Wato shine abin da mutane suke yin fassara da ake cewa at-tafsirul maddi. Me at-tafsirul maddi? Shine fassara idan misali abubuwa sun faru, sai a fassara da abin da yake ba za a tuna Allah ba, sai a fassara da wasu wato dalilai irin na rayuwar dan adam, scientific abin nan wato abin nan analysis, ko kuma political analysis, ko economic analysis. Misali a ce me yasa ake cikin talauci? To ai ba iya sarrafa dukiya ba ne, ana yawan cin hanci, ba me yasa? Sai a yi ta fassara ta me fassara kawai irin ta zahiri, wato scientific abubuwa na zahiri, amma ba za a ce ai Allah ne yake yi ba, domin ai ba su yarda da Allah ba. Sai su yi fassara irin tasu ta fassara. Kamar yadda idan aka yi kusufi na rana ko na wata, sai a ce ai kaza ne yi kaza, ma'ana hanya ce ta hada kaza. Ba za a ce ga manzon Allah ya ce ana kusufi ne domin Allah ya gargaɗi bayi. Haka annabi ya faɗa sallallahu alaihi wasallama, rana tana kisfewa ko wata, ya ce dan ya tsoratar da bayi cewa yadda kuka ga watan nan, in Allah ya ga dama sai ya riƙe shi ku ta zama cikin duhu, in Allah ya ga dama duniyan nan kifta da ido, sai ana tsoratar da bayi ne. To amma sai ya zamo an canja kuma ma'anar, yanzu scientific analysis ake yi, ko kuma fassara ta kimiyya, ko fassara ta a ce ai kaza ne i kaza. Saboda haka a madadin idan an yi kusufi a firgita, a je masallaci a yi sallah, a yi istighfari, a yi a'a, sai kuma a ɗauki abin kallon nesa, sai ana kallon aje, sai a tare kuma ana leƙe, ana cewa to bari a ga me yake faruwa. Kaga yanzu mutane kenan ba su yarda da Allah ne yake abin nan ba, so yanzu suna kawai fassara abin da za su ce kad masa aba na dharra wa sarra, inda irin wannan ne dama haka duniya take ai, yau daɗi gobe daɗi. Ba za su ce ba ai watakila abin da yake faruwa jaraba ce daga Allah, dan halin mu, dan mu gyara. Wannan mai imani kenan. Shi kuma wancan sai ce a ai an samu matsala ne a iri kaza, ma'ana fassara irin ta hankali kawai abin da ya fahimta kenan. Ai ba wani abu, inda abin nan ne ai za a canja zuwa lokaci kaza, abu kaza zai kaza, ai ta fassara. Sai Allah ya ce idan suka yi haka, suka yi irin wannan fassara din, to shikenan sai kuma mu canja musu. Ma'ana ba dai suna ganin Allah bai da iko ba, suke fassara al'amura yadda suka ga dama, to sai ce akhaznahum baghtatan, sai kawai mu aiko musu da azaba ta riƙe su ba tare da sun kintata ba, ba tare da sun tsammata ba, tare da sun san za ta zo ba, ba tare da an ba notice, sai dai kawai lokaci guda abin ya faru. Shikenan sai kuma Allah ya kama su, fa akhaznahum baghtatan wa hum la yash'urun, ba tare da sun sani ba, ba tare da sun shirya ba, ba tare da sun yi wato lissafin cewa kaza yana iya faruwa ba, domin ai Allah bai nuna musu ba, dan Allah ya nuna musu cewa shi yake da ikon abin da ya ga dama. Akhaznahum baghtatan wa hum la yash'urun, sai mu kama su wato ba tare da sun kintsa ba, dan su san cewa wannan fassarar tasu ba gaske bace. Allah shi yake gudanar da komai, yayi haka ne dan ya jarrabe ku. Da ya jarrabe ku da wahala, yanzu ya jarrabe ku da jin daɗi. Dukkanin wannan jarraba ce domin ku gyara, ku ba Allah. To sai Allah Tabaraka wa ta'ala yake bayani game da sunnarsa, abin da ya tsara a halittunsa, cewa idan ka yi imani ka bi Allah, To Allah ya hukunta cewa zai yassare maka al'amuranka, domin shi ke da iko da duniyar. Zai buɗe maka hanyoyi wadda baka tammani baka san su ba, sai ya yassare maka, ya buɗe ma hanyar arziki, hanyar zaman lafiya, hanyar kwanciyar hankali. Shi yasa ya ce ya ayyuhal ladina amanu in tattaqullaha yaj'al lakum furqana. Ya kuma su imani, in kuka bi Allah zai sanya muku furqan, shine rarrabewa. Kana kallo sai ka gane hanyar da zaka bi na salama, sai ka kauce abin da ba daidai ba. Dan me? In tattaqullaha, in kuka ji tsoron Allah, in kuka ba Allah zai buɗe muku hanyoyi. Yaj'al lakum furqana, zai buɗe muku hanyoyi na rarrabewa. Duk inda arziki yake da zaman lafiya sai ya yassare muku wannan. In kuma ka ce a'a ba ruwan mutu, sai ya ƙyale ku, ko ku je ku yi abin da za ku yi. Yasa Allah ce wa man yattaqillaha yaj'al lahu min amrihi yusra. Wanda ya ba Allah ya tsoron Allah zai yassare masa al'amuransa. Yace wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhraja. Wanda ya tsoron Allah ya bi Allah, Allah zai bashi mafita. Duk yayi alƙawari, amma da sharadi. Me sharadin? Bin Allah, ka bi shi, shi kuma yayi maka lamuni, domin duniya ai mallakarsa ce. Kuma haka mai imani ya kamata ya riƙa kallon al'amura cewa komai na Allah ne, in daɗi in ba daɗi. Abin da ya kamata ka riƙa duban kanka, duk yayin da aka samu matsala ka yi lissafi ka gani yaya nake tafiya domin ka gyara. Amma duk wannan fassarar da za a yi a ce in kaza yi kaza, wannan har tunanin ɗan adam ba shine, ba ita ce hanya ba. Shi yasa mai imani, manzo Allah ya ce ajaban li amril mu'min, shi mai imani al'amuransa yana da ban mamaki. Yace in asabatu sarra shakar, in ya haleri ya same shi sai ya ce Allah na gode. Ba zai ce ba a'a ai kaga wato abin nan sun da masana tattalin arziki aka samo ƙwararru suka yi lissafi suka tsara tattalin, kaga an ci nasara. A'a baya faɗa haka, tunda dabara ta ce na gano hanya abin nan, shi yasa ba sai ya ce Allah na gode ma da ka datar da ni. Da ai duk dabarar sai da dace daga Allah, ko in bai datar ba kana iya gane dabarar? To waye asali kenan? Allah, ko? Duk wannan lissafe lissafan kai irin tunaninka kenan, amma wa zai datar a dace a cikin lissafin? Allah. Sai ka gama lissafinka sai ya zo ya zamo shirme in Allah bai datar da kai ba. A shi yasa mummuni duk alherin da ya ce Allah na gode. Shi yasa manzon Allah ya ce alamar mummuni yana da ban mamaki. Wa yana sabatu darra, mai imani idan masifa ta same shi da wahala, sabara, sai yayi haƙuri da ibtila'in, sannan ya koma wajen Allah ya ce Allah na tuba. Kaga yana da mafita, shi bai da matsala, komai ya faru zai ce Allah. To sai ga Allah din ya datar da shi, ya ɗauke masa wahalar, ya canja masa da me, da sauƙi da kuma alheri. Saboda haka sai Allah ya gaya mana sunnarsa a cikin bayi, ya ce walau anna ahlal qura, ina ma a ce, da a ce ahlal qura mutane a garuruwa alƙaryatu, amanu za su yi imani, wattaqau za su bi Allah, la fatahna alaihim barakatin minas sama, sai mu buɗe ƙofa albarka daga sama, wal ard mu buɗe albarka daga ƙasa. Dama duniya ba sama da ƙasa bace, duk abin da ake samu daga ina ne? Ruwan sama daga sama, kuma shine tushen rayuwar duk halitta, ko? A fitar da fetur da zinari da azurfa da duk wani alheri daga ina? Daga ƙasa. Sai ya datar da bayi, la fatahna alaihim barakatin minas sama'i wal ard. Me sharadin? Walau anna ahlal qura amanu wattaqu. Da a ce, ina ma a ce mutane za su yi imani su ba Allah, sai mu yi musu haka in ji Allah, domin aina Allah ne komai din. La fatahna alaihim barakatin minas sama'i wal ard, walakin sai dai in an gaya wa mutane su ce a'a, su suna da bayani, suna da fassara, suna da dabaru, suna da hanyoyi, ba irin na Allah ba, ba irin hanyar Allah ba. Su hanyar Allah ba ita bace mafita. Suna da dabaru, suna da lissafi, suna da analysis, suna da nazari a cikin kaza da kaza. Muna gani kazan nan in an yi kaza, kazan nan in an yi kaza, to sai ku je ku yi ta nazari mu ga ina kuke da mafita, tunda ba Allah kuka riƙa ba. Walakin kazzabu fa akhaznahum bima kanu yaksubun, sai muka kama su da abin da suke aikatawa. Kaga Allah ya gaya mana sunnarsa cewa in an bi Allah to shine mai arzikin, shine mai yayewa din. Idan aka ce ba za a bi Allah ba kuma shikenan, sai a je, sai Allah ya kyare bayi su je su nemi mafita daga inda za su samu mafita. Sannan sai Allah ta'ala ya tsoratar da bayi, ya gargaɗe su, ya ja kunnen su game da abin da suke aikatawa na tawaye ga Allah.
Sai ce afa amina ahlul qura an yatiyahum ba'suna bayatan wa hum na'imuna. Wai mutane sun aminta ne cewa ba za mu iya kama su ba cikin dare mu saukar da azaba suna cikin bacci, wa hum na'imuna, inji Allah. In mu ga dama ba za mu kama mutane da azabar mu ba. Bayatan a cikin dare suna bacci, wa hum na'imun, ba za mu iya saukar da azaba cikin dare ba. Karfe 1, 2, 3 dare, 4, lokacin da ake cikin mafi yawan mutane kashi 99 da ɗoriya suna bacci, ba za mu saukar da azaba lokacin kawai ta zo ta sauka akan mutane lokacin da in mutum ya farka ma ba inda zai je. Awa amina ahlul qura an ta'tiyahum an ya'tiyahum ba'suna dhuhan wa hum yal'abuna. Ko kuma sun aminta mutane ba za mu iya aiko musu da azabar mu da walaha da hantsi ba, lokacin da suke tashi ana shirin fita sana'a, mai kasuwa yayi shirin tafiya kasuwa, mai gona yayi shirin da hantsi, ana ta ƙoƙarin fita, Allah ya saukar da azaba a nan a tsaye da mutane ba inda za su tafi. Afa aminu makarallah, wai mutane sun aminta ne da makarin Ubangiji da kamun Allah? To fala ya'manu makarallahi illa alqaumul khasirun. Ba wanda yake aminta da makarin Allah sai asararre. Yana jin Allah ba zai iya da shi ba, Allah ba zai iya kama shi ba, Allah ba zai iya saukan masa da uquba da dare ko da yini ko kowane hali da ya ga dama ba. Yana ganin shi dabararsa ita ce mafita. To wannan ita ce musifar da mutane ba sa tadabburin Alkur'ani. Duk yayin da abu ya faru sai a riƙa fassarawa, a ce kaza, a ce kaza, ai ba wani dalili ba ne, magana ce ta an ƙyale Allah kawai. Kowa yana ganin dabararsa za ta fushe shi, to aje dabarar ta fushe shi. Ga misali nan a bisa wannan aya, mu ɗora ƙasa da ake ta Najeriya akan wannan ayar. Sojojin gwamnati su dubu nawa ne a ƙasar? Suna da yawa, suna da soja, suna da 'yan sanda, kuma duk ana training ɗinsu da mai da makami. Suna da migration, suna da custom, kuma duk ana musu training da me da makami. Ko suna da civil defense, ana training ɗinsu da me da makami. To amma 'yan tawaye da suke haka hana ƙasar zaman lafiya, su kuma miliyan nawa ne? Su kuma wa ake musu training, wa ake ba su makamin? Gwamnati tana siyo makamai a ƙasashen duniya iri-iri dan tana arziki, su kuma yana suke siyo nasu makaman? Su ma suna da igwa ne da RBJ da waye, duk suna da su 'yan tawaye? A'a, Allah ne ya ce ku je dabara ku tafi sheku, ku da makaman da tarin ikon naku, ku je ku yi 'yan kalilan su hana ku zaman lafiya, dan Allah bai yarda ku zauna lafiya tunda ba ku yarda da Allah ba. Shin ba Najeriya take fitar da fetur ba? Kuma fetur ba har yanzu ne yana cikin source na arziki ba? Ba mu da zinare a Najeriya da kayan arziki, to me amfanin arzikin? Tunda kashi 85 na Najeriya suna cikin talauci, kashi 80 na 'yan Najeriya, in dai kace talauci, domin ai ana maganar mutumin da zai rayu a yini ɗaya, arba 24 hours, zai rayu akan dala 100 kadai. Dala 100. Ka san yanzu dala 100 idan ka je ƙasar Saudiya ko ƙasar America, dala 100 bai fi ka ci abinci na abin nan ba, na rana ko abincin dare ba da dala 100. To me dala 100 a ƙasashen da aka ci gaba? Dala 100 abu ne kawai na hawa mota taxi, ko na in ka je za ka sha shayi da safe a abin nan gidan abinci a America ko a Turai ko a kai ko a ƙasar Saudiya. In za ka ci abinci nawa ake sayan abinci? Bare kuma ƙasashen Turawa. Dala 100 abu ne na karya safiya kawai. Wani malami na da ya tafi bai taɓa zuwa America ba, yake ban labari, yace da naje kawai naje gidan abinci da safe, sai nace a kamun shayi, bai sani ba, sai a kama buta shayi da ɗan sukari haka da ɗan kofi da wai aka aje a kawai sai ya zuba, sai ga ɗan tsurut, sai ce a ƙaro masa ruwan shayi, aka ƙaro. Shikenan da aka gama sai ce to bil, wallahi ya ce sai na ga an kawo daloli dala 30 40 da mai ja kawai ya biya bil kawai ya bil. Wallahi ya ce ai ba kowa zuwa ba, ba kowa zuwa a yi ce haka abin yake. In mu a lissafin mu ne irin yadda ga alhazai nan an je Saudiya, in ka je ka tambaya abu sai a ce abin da riyal 50, sai ka ce wa dan uwanka buga min da Allah a calculator, riyal 50 naira nawa kenan? Saboda ba mu riyal 50 fa ce wannan dubu kaza, saboda kai baka san wannan lissafin ba. Saboda me? Talauci. An wuce wannan a duniya. Amma dan Najeriya ne yini ɗaya 24 hours ba zai iya rayuwa sama da dala 100 ba. Wannan fa mai dama dama kenan. Kana nufin dala 100 naira 100 nawa yau dala tana nawa yanzu? Ha? 370 ko da 50 misali, mace 350, to ka ninka ta so 100. Dan Najeriya ba ai da yawa dan Najeriya yaushe zai dala 100 a 24 hours?
Ya isa in dai ba irin su wane da wane ba. To su a ƙasashen duniya dala 100 kamar naira 100 ne mu a nan. Domin mecece to dala 100? An wuce ta. To amma ɗan Najeriya in ka ce masa dala 100 sai ya ga wajen 30,000 da ko 40 da wani abu. Shi 40,000 wannan fa kuɗin wata guda kenan, cefanen gida. Dala 100 wata guda. Sai a ɗora hannu aka a ce to a Najeriya akwai wanda yake below, ƙasa da dala 100 yake. Sai a ce ai to ai talauci ya ƙare. To ba ku je ku yi ta dabara ku, amma ai ga arzikin. Ko ba ku da arziki a ƙasar, ku je dabara ku tafi sheku. Amincin da kuke so na kwanciyar hankali, ku je da kuna da soja, kuna da, tunda ba ku yarda da Allah ba, ku je dabara ku tafi sheku. Tattalin arziki dabara ku tafi sheku. Ko ma menene, ku je dabara ku tafi sheku in za ku iya, kun ƙyale Allah. Sannan kuma ba iya wannan kenan ba, in Allah ya ga dama, tunda an ce ba za a bi Allah ba, ba za a yi wa Allah da ba, kuma zai iya kama bayi da azabarsa lokacin da ya ga dama, tunda an aminta. To wannan shine Qur'ani. In kana karanta Alqur'ani akwai wa'azi mai yawa a cikinsa, akwai jawo hankali, akwai maido da mutum kan hanya ta dace. Ka koma zuwa ga Allah, ka nemi mafita a wajen Allah. Abin da ya sa muka shiga matsala a Najeriya, matsalar tsaro, matsalar tattalin arziki, matsalar zamantakewa, matsalar shine don mun ƙyale Allah. Duk rayuwar da muke rayuwa ce akasi. Allah da shiriyarsa yayi nan, mu kuma mun yi nan daban. Domin a nan ƙasar har yanzu cin hanci da rashawa abu ne wanda yake ruwan dare. Duk inda ka fita ba ranar banza sai kaga an ci hanci da rashawa. Daburi ma ake ci ba hanci ba, fiye da hanci duk ana cin, har da labba da komai ana cinyewa a Najeriya. A nan Najeriya ne jinin ɗan adam bai da kima, za a kashe mutum kamar an kashe kiyashi. Ko ba haka ake ba? Dan an kashe mutum a jihar sai me? Ba wani abu ba ne, saboda bai da kima rai a Najeriya. A nan ƙasar ne za a ga zamba da yaudara. Ka je kasuwa ka gani, akwai 'yan kasuwa, duk abin da ka taɓa sai a ce maka low product ne, kuma za a sayan maka da matsayin za a je mai zuwa yau abin nan oda ce, zai je ya ce oda a rage. Wannan ya zama shuri a wajen Najeriya. Duk an saba da 'yan Najeriya cewa 'yan ciwa-ciwa ne. Duk duniya ita muttafaqun alayhi, an san ba mu da kirki. Ƙarya ko dama daga na sama shugaba na ƙarshe har talaka, ƙarya ta zama mana ado. Sai mutum ya fito ya faɗi magana kuma ƙarya ce, amma baya jin kunya. Shugabanni ba sa ƙarya, ku zaɓe mu za mu yi muku, za mu yi muku, ba sa yi, kuma kun san ba za su yi ba, kun san ƙarya suke. Dukkaninmu haka, kowa ɗabi'u marasa kyau, cin amana, cin amana, rashin gaskiya, ha? Duk abin da zaka lissafo mara kyau duk ba ana yi a Najeriya, ko ba a yi? Me ba a yi kan a Najeriya? Da Allah gaya mu, me ba a yi? A yanka ɗan adam, a yi banda, a yi miyarsa ce ba a yi a Najeriya? Ita ce ba a yi? Kullum zaka wayi gari a ce ɗan adam ya ɓata, ba a yi? To me ya rage a Najeriya? Me ba a yi na fasadi? Kuma yanzu dan Allah da wannan barna ko kuke son zaman lafiya da yalwa arziki? Da wannan duk ba mu gyara halinmu ba, ƙarya a bakinmu, cin amana, rashin gaskiya. Yanzu gashi jaraba ake yi ga malaman makarantu na. Duk wanda ka zo jaraba an aiko maka supervisor, kawai abin da yake buƙata ka kuɗi, ka ba da kuɗi ka ci jaraba. Kuma tun daga ƙuryar Najeriya har ƙuryar Najeriya haka ake yi. In kana son admission a makaranta ka kuɗi, ba haka ba ne? In kana son aiki, aikin gwamnati, ka kuɗi, wanda ya ba da kuɗi shi za a bawa. In kana son mukamin siyasa ka kuɗi. Akwai ɗan majalisa da ɗan abin nan senate da aka yi masa magana ya ce kai ƙyale ni, kai ka san nawa na kashe a harkar nan? A kawai ma a jam'iyya kafin ma a bashi damar takara sai da ya kashe miliyan 600. Shi yake faɗa miliyan nawa? 600. Wannan kafin a yi samu takara da aka yadda da wannan ya bayar, ya bayar, aka ce to za a tsaye da shi. Sannan kuma sai ya fito waje, ya fito da sauran kuɗin kuma, ya bi nan, ya bi nan, ya bi nan. Sannan kuma wai in yanzu kuma kai kashe wai maka aiki bayan duba kuɗin da ya kashe ba. Dole ya maida kuɗinsa. Kuma da kuɗin wa zai maida? Da ƙasar ku zai maida, arzikin ku, kuma ku zauna cikin talaucin ku. Saboda ai sai da ya biya ba muna gani ba a zaɓen da ya gabata, kowace jam'iyya tana da abin nan ɗinta, wakilinta da kuɗi aljihu. Nawa ake bayarwa? 500 ne fa, 1,000 ka dangwala, 500, 1,000. Ko ba haka ake ba? Ku gaya mun mandan Allah, ba haka ake ba? Kuma yanzu da wa'annan kuke so su yi muku adalci, a yi muku titi, a yi muku abin nan buƙatar rayuwa, bayan sun kashe kuɗinsu sun yi kasuwa ce fa, jari suka sa, riba ma suke so. Yan Najeriya ku yi haƙuri, kuna son zaman lafiya ku gyara halinku. Ba ku gyara ba wallahi kaɗan kuka gani, wallahi kaɗan kuka gani. Yanzu tukuna Allah yana istidraji ne, sai ya saukar da musibar da wallahi 'yan Najeriya Sai dai Allah kawai zai iya musu, saboda rashin gyara halaye. Har yanzu mun ƙi mu gyara halayenmu, kuma gashi ana jarrabar mu, amma mu liƙa wannan, mu liƙa, ba ma kallon kawunan mu, ba ma kallon kanmu. Kullum muna cewa shugabanni, ƙyale shugabanni, mu ya muke, mu ya muke. Kai ma'aikacin ofis kana abin da ya kamata, kai mai uniform ma'aikacin tsaro kana abin da ya kamata, kai ɗan kasuwa mai cuwa-cuwa da algus da munafurci da ha'inci da ƙarya da rantsuwa ta ƙarya a cikin baka daina ba. Kuma ina shugabanni, me kake so su yi maka? Mu ji tsoron Allah, mu gyara halayenmu. Ka ji abin da Allah ya faɗa. Sunnar Allah shine inna Allah la yughayyiru ma bi qaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Ku gyara, Allah ya gyara muku. Ku ci gaba da zama, ku ci gaba da zama, bal abin yayi muni. Allah ya yi mana halin da muke ciki. Allah ya ba mu ikon tuba, Allah ya ba mu ikon gyara halayenmu. Allahumma.